أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ruwa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin mu Allah ya zabi wasu 'yan uwa wanda ya ba su rabo, babban rabo wanda za su je soki nauyin farillan hajji. Wasu ma sun yi, amma Allah ya sake ba su dama za su je su sake yin hajji. To muna roƙo Allah, muna ga alhazai cewa su yi sa kasa mai sarki, lokacin hajji lokacin karba addu'a ne. Akwai wuraren da Allah ya alkawari karba addu'o'i. Duk alhajin da ya je wuri, ya mayar da hankalinsa na roki Allah, ya daina kasara da kin wuya da rashin mayar da hankali abin da ya kai shi. Jama'a, rayuwa, mutuwa cin dunduniya yake kullum. Allah shi ne Allah, mu bayinsa ne. Sai yake ci fa'alul ma yurid. Inda ya gani dama yake yi, mu bayinsa ne. Sauraka rabo da zai mana amfana duniya da lahira, zai mana amfana duniya da lahira, shi na bibi a yi biyayya abin da ya tura manzon Allah kai kuma sallallahu alaihi wasallam, mu aikata yin da ya samu mu yi. Muna kiyaye alhazanmu, ka ga lokacin da ake tawafi, to lokacin addu'a ne. Lokacin da ake raka'atanin na tawafi, goshi na kasa, lokacin addu'a ne. Yayin da aka hau Safa an fuskanci Ka'aba, addu'a ne babba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'in da za mu yi. Imam Nawawi ya ce wurare guda 30 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa waje addu'a, amma ba wanda ya daga shi har an ga hammatansa mai albarka fari tatas kama Safa da Marwa. In kun je can kun daga hannu kun fuskanci Ka'aba, ku sa Allah ya yafe maku kurakurenku, ku sa Allah ya gafarta maku, ku sa a cika da imani. Kuma kar ku manta da 'ya'yanku da zuriyanku da iyaye da suke kwance da wanda suke ke da rai da ma dangi baki ɗaya. Sannan kar ku manta halin da kasanku yake ciki da kasashen musulmi. Kuma musulmi addu'a, don ya bayyana kasashen musulmi muna cikin rauni da yawa. Allah ya fito abubuwa karara a wannan zamanin, ya nuna ba matasan da ya zabe su a Falastin ba, ashe musulmi a zube muke. Balma wanda suke so su kare mutunci musulmi da addinin su mafi yawa arna ne, da 'yan jami'o'i na kasan arna suke tausaya ma musulmi. Amma saboda musulmi da shugabanninsu raunin da ya kai yadda ba a iya taswirinsa. To a roki Allah, Allah ya tabbatar da musulmi da gargansu a kan kaunan Allah da manzonsa, da irin karfin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, kuma lokacin ba su da yawa, amma Allah suka ci nasara. Muna fata ma musulmi, Allah ya ba mu irin matasa da suka tsaya kan Falastin irin su, wanda ba san ta'addanci ba, ba san sharri ba, shi dai sun san dai abi Allah kuma a ba su hakkinsu. Muna fata an je ku yi waɗannan addu'an. Shi ka samu da abubuwa suna koma baya kullum, ga fitinan zuba da gini. In ka samu da ƙasar Niger shakikai ne, ga Burkina Faso, ga kuma Mali, ga Togo, ga dai wuraren da kidnapping Turai suka zuba mana su. To amma alhamdulillah, wannan sati Niger sun yi abun da ba abin da za a ce da su shi da addu'a. Sojojin Allah ya kara masu arziki da sojojinmu a nan wanda ake ta kashe su. Ya kamata hukuma ya saya a gan cewa kar A yi wasa da jinin jami'an tsaro. Duk wanda zai madda wani jinin jami'an tsaro a wasa, to ya ci kurkuce cas. Bayan da za a yi rayu ba doka, a ta kashe su ba gairi ba dalili, kuma ba wani albashin kirki ba, kuma a bari masu bayan su da 'ya'ya da jikoki wanda ba abin da ba su da shi. Wannan kure ne, ya kamata a kula da wannan abun. Mun gode ma Allah abin da Nijar, mutanen da Nijar ta kama su. Mu shawaran mu a bi doka Allah har a kashe su baki ɗaya. Duk wanda kuka kama shi na da bindiga hannunsa kuma yana kashe mutane, kar ku saurari wani Majalisar Dinkin Duniya da wani kiryan banza. Yanda suka kashe mutane, ku kashe su. Duk wanda ke da alaka, ku kai shi lahira don a rage barna. Allah ya sa mu dace. Kuma muna ba da shawara a alhazai, kun je Arafa, addu'a za ku saya ku yi kusai da waɗannan wuraren addu'an da muka maku. Muna cikin tashi hankali na arziki, inda an fara yajin aiki da kara kuɗi naira kuma ina so ya zama ciyawa. Kuma masu kuɗi mu sun wahala, an tara wani abu kuma daga baya wani dan kasuwan da yake da miliyan 10 waye gari kuma miliyan 10 miliyan 1 ne, an cuce su. Ai ko kara farfado da naira ya fi kara albashin da ana kara, kuma 'yan kasuwa za su kara su kara kayan da ba zai la yusminu wa la yughni min ju. Kuma shi gwamnati dole nan gaba su zama da malamai. Akwai farashin da ya zama dole a yi shi, domin talaka bai san ciwon kansa ba. Ana gaya mana yadda manomi suke yi noma, turmaci da sauransu. Shi wani ije saya a gonansu a can, da ana sai shi a sayar da shi 7,000, shi zai sai shi 20,000. Ba shi ya noman ba, ba shi ya sa takin ba, kawai zuwa ya je ya saya. Izo maimako ya kara dan 200, shi mai sa al'umma samu albarka. Shi su izo ya ninka kuɗin da manomi mai yi da neman arziki. Laya kenan. Kan laya ce ban taba ji ba, wai laya ana ce rago 500. To wace irin al'umma ne? Shi ka ce ba taba kiwo ma Najeriya ba. Mun sai mafi yawa kaya na to da shi Niger kuma sai faya daga. Amma ba rasa da za a ce a nan ba za a rasa abin da za a kiwo. Wanda wannan kiwon ba da dala ake kiwon su ba, ciyawa na Allah ne ya fito da kayansa. A zo ana magana da rago 500, ana magana shanu miliyan 2. Da akwai hankali a cikin wannan abu? Babu hankali a cikin rayuwar da ake so a tafi. Kuma mafi yawa talakawa ne. Saraka gwamnati saya a sayan da za a yi a tattauna da 'yan kasuwa. Gwamnati mai doki matakin da al'umma da 'yan kasuwa mu za su ci nasara. Kuma ma duk wanda yake so ya halaka da al'umma, ya kawo tsada, a gya masa birki. Kuma muna kira 'yan gwamnati, barnan dukiyan da ake yi da sace-sacen da ake yi, a mayar da hankali a hukunta su. Da kuma barayi yanzu wanda suke cin kuɗin dukiyansu, 'yan wansu, ka ga mutum dan wansa a wajen canji ya ce ya masa canji ko ya transfer kuɗin su, idan ne kuɗin kuma ya je kowane irin kotu, shi a ga an sake shi na yawo. Wallahi Allah ba zai bari zalunci a ban kasa ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Gara a tashi a sayi shugabanni da lauyoyi da alkalai. Yanzu zancen shari'a Najeriya shi yanda Allah ya yi. Ba wani abin da mutum zai ke da tabbas akan zancen shari'a yanzu saboda dukiyar da ake kashewa, kuma Allah ba zai bari ba. Inna rabbakum labil mirsad. Ubangijinku yana jiran ku. Ka ci haram, ka sha haram, ka tufatar shi haram, ka aure haram, ka haihu haram, Allah yana jiran ka. Saboda ka yi hankali da dukiyar mutane da komai ya lalace ɗin nan da nan. Zance kowa cin haram saboda an je ma wajen hukuma wanda ya fi miki hannu shi ake abin. So nawa ne ake 419 ake karɓo dukiya mutane, masu su sun tabbatar sun karɓa, amma a ki ɗauki hakkin shi dai a ringa wasa da su hankalinsu.
Allah ku je ku yi roƙo Allah, Allah ya ba mu gwamnati a tsaye wanda za ta tabbaka shari'a, kuma Allah ya shirye mu da alkalanmu da ma'aikatanmu da gwamnoninmu da al'umma baki ɗaya. Allah ya shirye mu yadda za mu samu nasara a wannan kasa mai albarka. Shi wacce da ta tambaya cewa mutum zai iya sayar da waya hannunsa ko fili ya kasuwanci da shi. Dama dukiyar da yake hannunki ai naki ne. Za a iya sayar da waya, za a iya sayar da kayan ɗakinki. Komai za ka iya saya yi kasuwancin gagan akwai karin akwai albarka a ciki. Ba wanda ya kayyada ma abin da za ki sayar, shi abin da kina ga akwai albarka za ki saya. Don in kin sai waya kuma kin sayar da shi, wani laifi ne? Yaushe aka yi waya har za a yi hukuncinsa cewa sayar da shi haram? Waya dukiyanki ne, kuma duk abin da fili dukiyanki ne, komai dukiyanki ne. In kina so ki sayar da shi sai wani abu ki kasuwanci, ai ba laifi ba ne. Kuma zance hakori, wanda ya fara ce hakori ya yi sama ko kasa, shara da musulunci bai ce haram ba ne. Shi wala Allah likitoci suna ga cewa hakorin da ya fito sama, wala Allah ba da ƙarfi zai zuba ne, amma ba wani nassin ko hadisi ko wani maganar ilimi cewa wanda hakorin da ya fito sama ba shi da kyau. Maganganun mutanen gama garin mutane, ba magana addini ba ne. Allah ya samu dace. Shi tambayan da wata ta yi na kazanta mai ɗoyi, cewa wata ta taba zina, daga baya ta aure, ta haihu, yarinyar ta yi girma, shi wanda ya zina ya zo a bashi ya. In dai har a yayin da kuka yi zinan, wannan lokacin na aka yi daura aure, shi mijin na biyu ya karba cikin, to ba dalilin za a doki dan a ba wancan da ya yi zina. Amma shi mijin na da aka daura aure ya yadda wannan yaron, yarinyar da aka kawo ko yaro da aka shiga da shi gida ba dansa ba ne. To wannan shi ya zo karɓi kayansa a bashi. Shi ne rajin kaulin, inda ya itirafi ya yi cewa shi ya maki ciki, kai ma kin yadda, kuma ba daura aure kan cikin ba. Wancan mijin na biyu kuma, mijin da aure ki bai buga kirji cewa dan nasa ba ne. To wannan sha mika masa kayansa, ya tafi da shi, na da haƙƙi. Akwai sabanin malamai, amma mafi rinjaye magana, sadda haddi za ma wanda ya zina, a bashi dansa wanda bai aure ba. Wanda mutum da bai aure ba ya yarda cewa shi ya yi ciki, shi ya ma yarinya ciki, aka masa haddi, a doko dan a bashi. Shine mafi rinjaye magana a cikin manyan malamai, magana Imam Shafi'i ne, a mika masa da. Don ba taba haifi yaro ya zama jemage ba, ba shi da uba. Don manzana sallallahu alaihi wasallam kalmar da ya faɗi shi kalma ce mai girman nubuwa ne. Ya ce alwaladu lil firash. Ya ce yaron da aka haifa a kan gadon uba, shi uban shi ne ɗan. Wanda ya zina da mace aure, matan da take da aure, ba shi da da'awan da zai ce ɗansa ne. Alwalad lil firash wal ahir hajar. Shi mazinaci ya taba ya asara, ko ya zina da mata aure, aka tabbatar da cikin nasa ne, ba za a ba shi ba. To manzo Allah kayyada shi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya kayyada shi akan firashi, shi mata aure. Ashe matan da bata da aure ko bazawaran da bata da aure aka mata ciki, shi wanda ya fito shi kuma ya ce nasa ne, to a sayar masa hadiya ba shi ɗansa. Allah ya samu dinga, Allah ya samu cika da imani. Baiwar Allah da ta tambaya cewa ta yi azumi har ta sha ruwa ba ta gan kuma ba, sai bayan sallar isha ta gan jini. Azumin ki na nan daram. Ko da bayan magrib na da kina shan ruwa shi gini ya zo maki bayan kin sha ruwa, azumi na nan. Kuma ba ma kin sha ruwan ba, amma gini ya zo maki bayan rana ta faɗi, ba ki sha ruwa ba ki ci komai ba, azumi na nan daram. Don rana tana faduwa magana ta kare, azumi ya cika. Saboda haka azumi na nan. Wannan azumin ki kirga shi daga cikin azumin da Bincika su, Allah ya samu dace. Baiwa Allah da ta tambaya cewa tana makaranta suna Kur'ani amma har da yakan mata wuya. Naci ake ya haɗe da addu'a. Addu'an kuma ba mu sarin zan fada, shi dai ki ce da Allah a cikin sujada ko bayan gama kira sallah ko kin gama kin sha ruwa na ki azumi Litinin ko Alhamis, ce Allah ya buɗe ma kwakwalwanka da za a haddace littafin Allah wanda kana so ka samu ladan yin wannan. Ka ringa yi kuma ka ta maimaita ayoyi guda biyu uku, a maimaita shi da yawa. Ba kai kadai ba ne, mu ma haka yake wahal da mu. Amma naci shi na abinci da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasafa hadda Qur'an shi da naci, shi da tsayawa da gaske. Kar ki fasa, ki ci gaba da yi. Allah zai baka lada, zai baki lada kuma ya buɗe ma Qur'an ki abin kuma haddan ayi aiki da shi malama. Ko mata kuna wahala zuwa islamiyya, amma abu ya taso na kishi ko wani abu sha zuba da shi a koma wajen bokaye. Ku yadda wannan baiwan da Allah ke baku na Qur'ani ku aiki da shi. Gan ba wani sarki sha Allah, ba wanda zai iya buɗe maku arziki ko cuce ku ko hana ku zama lafiya da mazajen ku, shi Allah da ya hace ku. Shi ku roki Allah, Allah ya sa cika da imani. Ku nisanci duk abin da zai cutar da addinin ku, ya cutar da zuriyanku, zai cutar 'ya'yanku. Kuma ku sa Qur'ani ke ce ku baki ɗaya da iyalanku da bangi baki ɗaya.